Akwai abubuwa guda uku wanda in dai kana yin su a rayuwanka, to zai haifar maka da gagarumar matsala a rayuwanka kuma zai hana ka ci gaba mai ɗorewa a rayuwanka. Abubuwan nan guda uku wanda zan faɗa suna da matuƙar muhimmanci ka ji su kuma ka san su. Musamman na ƙarshe da zan faɗa. Saboda haka abu na farko wanda zai haifar maka da matsala a rayuwanka shine learning from your own mistake instead of learning from other people's mistake. Ma'ana, wato ka rinƙa ƙoƙari cewa kana yin kuskure a rayuwanka saboda ka gyara gabanka. Wannan yana da matuƙar muhimmanci ka san cewa ba ka da lokacin da za ka tsaya kana ta yin kuskure a rayuwanka. Akwai mutane waɗanda suka yi kuskure irin naka, ka tsaya ka koyi darasi akan rayuwarsu. Kada ka rinƙa ƙoƙarin cewa sai kai ka yi kuskuren da kanka tukuna za ka gyara rayuwanka. Ba ka da lokacin da za ka tsaya kana ta kuskure a rayuwanka. Saboda haka ka tsaya ka karanci mutane wanda suka sami nasara a rayuwansu kuma ka bi hanyar da suka bi suka sami nasara. Wannan abun shi zai taimake ka ka sami nasara a rayuwanka a cikin gaggawa. Amma matuƙar ba ka karantar mutane waɗanda suka sami nasara a rayuwansu da ci gaba a rayuwansu, kana bin hanyar da suka bi suka samu wannan nasara, to wannan zai sanya ci gaban da za ka samu a rayuwanka ba ci gaba bane wanda zai zo maka a cikin sauƙi da kuma da gaggawa. Saboda haka mafi sauƙin hanyar da za ka samu ci gaba a rayuwanka da gaggawa shine me? Shine ta hanyar wato bin koyi da mutanen nan da suka sami nasara a rayuwansu. Ka ga cewa kai ma ka bi wannan hanyar da suka sami nasara a rayuwansu domin kai ma ka sami nasara irin tasu. Idan ya ɗauke su shekara 10 kafin su sami nasara a rayuwansu, to kai idan ka bi hanyar da suka bi, saboda za ka kauce wa kuskuren da su suka yi, wannan hanyar da ka bi kai za ka iya samun ci gaba da nasara a cikin shekara 5 kaɗai. Amma idan ka ce kai da kanka za ka gano hanyar da suka bi suka sami ci gaba da nasara a rayuwansu, to wannan zai haifar maka da tsaiko da kuma jinkiri wurin samun nasara daga da kake nema a rayuwanka. Saboda haka yana da kyau ka rinƙa koyan darasi a wurin mutane waɗanda suka sami nasara a rayuwarsu da kuma still waɗanda ba su sami nasara ba a rayuwarsu. Me za ka koya akan waɗanda suka sami nasara a rayuwarsu? Shine abin da ya kamata ka yi, sai ka yi. Me kuma abin da za ka koya akan mutanen da ba su sami nasara ba a rayuwarsu? Shine abin da kada ka yi. Wato things to do and things not to do. Wannan yana da matuƙar muhimmanci in dai mutum so yake yi ya sami ci gaba mai ɗorewa a rayuwarsa. Sai abu na biyu wanda yake da matuƙar muhimmanci shine in dai kana yin sa ba za ka sami nasara ba a rayuwanka, shine buying things you don't understand. Ma'ana ka rinƙa siyan abun da baka fahimta ba. Ko kasuwanci ne, in dai za ka rinƙa shiga kasuwancin da baka san shi ba, to wannan zai haifar maka da gagarumar matsala a rayuwanka. Saboda haka duk wani abun da za ka shige shi, to ka tabbata ka fahimce shi. Misali yanzu za ka samu cewa akwai matasa wanda suke shiga harkar crypto. Idan ka tambaye su menene blockchain, ba za su iya gaya maka ma'anar blockchain ba. Idan ka tambaye su menene Bitcoin, ba su san ma me ake nufi da Bitcoin ba. In ka tambaye su me ke sanyawa Bitcoin yayi sama, ba su sani ba. Me ke sanyawa Bitcoin yayi ƙasa, ba su sani ba. Me ye amfanin Bitcoin, duk ba su sani ba. Saboda haka ba yanda za a yi ka sami nasara akan abun da baka gane ba ko kuma abun da baka sani ba. Yana da matuƙar muhimmanci kada ka shiga abu dole sai ka san ko menene kake shiga a ciki. Saboda haka shi ya sanya mutane da dama suke tafka asara a cikin waɗannan abubuwan saboda ma ba su ma fahimci abun ba. Kawai sun shige shi ne da ka. Wannan yana da matuƙar muhimmanci duk abin da za ka shiga. In kasuwanci ne za ka shiga, in kuɗinka ne kake so ka saka a wani wuri, to ka san menene wannan abun kuma ka fahimci wannan abun, ta ya ake yi wannan abun, ta ya ake wannan kasuwancin ake samun riba, ta ya ake wannan kasuwancin ake samun asara. Duk ya kamata ka san wannan kafin ka yi tsammanin cewa za ka sami nasara ko za ka sami kuɗi a cikin wannan harkar. Dole sai ka san abin da kake yi. Ba yanda za a yi a ce ka shiga harkar da baka sani ba kuma ka yi tsammanin cewa za ka yi nasara a cikin wannan abun. Wannan abun ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka dole duk abin da za ka shiga cikinsa to ka tabbatar cewa ka san ko menene kuma ka san hanyar da ake bi a samu kuɗi a cikin wannan abun. Ka san hanyar da ake bi a kauce wa asara. Ka san ma wannan abun me ya ƙunsa. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci kada kawai ka je ka rinƙa harkar Da baka sani ba kuma kai tsammanin cewa za ka sami nasara a cikin wannan harkar. Sai abu na uku wanda yake da matuƙar muhimmanci, wanda in dai kana yin sa ba za ka sami nasara ba mai ɗorewa a rayuwanka, shine me? Shine being hurry to get rich. Ma'ana wato mutum ya rinƙa gaggawan cewa shi sai ya yi kuɗi. Wannan abun yana da matuƙar hatsari. In dai burinka shine ka yi gaggawa ka ga cewa ka yi kuɗi, to wannan shi zai sanya ka rinƙa samun kanka a cikin damfara, a cikin wasu halaye wanda zai saka ka ka yi asara wacce ba ka yi tunani ba. Saboda haka shi arziki kasancewa ba a samun shi a dare ɗaya. Ba a samun arziki a dare ɗaya. Shi arziki a gina shi ake yi a hankali a hankali arziki yake zuwa. Duk wani abu wanda ya kamata a ce ka sani, wannan shine abun da yake da matuƙar muhimmanci. Kasancewa ba wata harka wacce za ka yi ta wacce za ta kawo maka arziki a dare ɗaya. In dai wannan harkar wato harka ce wacce take legal, wacce take ba ta da matsala. Saboda haka shi arziki a hankali ake samunsa. Kasancewa ko ma wace harka za ka yi, arziki ba a samunsa a dare ɗaya. Dole sai an yi haƙuri, sai an bi a hankali, sai wato an kauce wa garaje, an kauce wa gaggawa, an kauce wa son yin kuɗi a dare ɗaya. Wannan shi zai sanya wato ka rinƙa bin abubuwa a hankali a hankali, daki daki, kuma ka rinƙa gina kanka, kana inganta kanka. Amma ƙoƙarin yin son cewa sai ka yi kuɗi a dare ɗaya, wannan zai haifar maka da gagarumar matsala a rayuwanka. Saboda haka waɗannan abubuwan da nake faɗa ba lallai ba ne kaso 90 na mutane su yi amfani da shi. Amma kai na san cewa kai daban kake. Saboda haka yana da kyau wannan abubuwan da ka koya ka yi amfani da su domin za su yi maka amfani a rayuwanka.